Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Makaranta tana roƙon Fatiha da ƙul huwallahu.
Ba shi ba. Ba shi ma nan baka ba shi ba. An ba shi. Ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah kai mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa ba mu ta yi kyau. Jama'a masu azumi, kyautata wa marayu yana da mahimmanci ƙwarai, ko maraya wanda Allah ya sa yake da maraya a gidansa, ya yi ƙoƙarin kyautata mar saboda Allah. Shi maraya ko marainiya waɗansu mutane ne na musamman a wajen Allah. Allah yana farin ciki da kyautata musu, kuma yana fushi da munana musu ba gaira ba dalili. ‘Yan uwa masallata, mu yi ƙoƙarin yadda za mu kyautata wa marayu. Marayun nan iri-iri ne. Akwai maraya ɗan uwanka, ɗan ‘yar uwarka ko ɗan ɗan uwanka, amma yaro ƙarami ba babba ba, wanda bai balaga ba shine maraya. Wanda ya girma wannan tare kuke. To ina da muhimmanci ƙwarai yan uwa a kula da haƙƙin marayu. A masu madafin iko, idan na ce gwamnati, a yi ƙoƙarin yadda za a kyautata wa marayu ko maraya ko mutanen anguwa ko maƙota ko masu hali na anguwa, ko da mai unguwa ne ko dagaci, balle kuma hakimi, balle kuma kansila na anguwa ko shugaban ƙaramar hukuma, daidai gwargwadon abin da Allah ya kore maka. A kyautata wa marayu 'yan uwa, faranta musu faranta wa addinin musulunci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin littafinsa mai albarka yana cewa: wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabisa bil tayyib. Kuma yana yiwuwa wani bawan Allah ya mutu ya bar dukiya da 'ya'ya. To an baka amanar marayu, kai hattara, ko dai ka ci aljanna ko ka ci wuta. Allah ya an baka amanar marayu. Idan kana da hali, kana iya sa dukiyar marayu cikin dukiyar ku dinga juyawa tare, amma kar ka sa a dukiya ta smogal yadda za a kama kwastan, za su kama dukiyar haramtacciya ce a wajen gwamnati.
To kar ka sa kayan marayu a wannan wajen, ka juya su inda aƙalla zai samu abin da zai ci wannan maraya ko marayu. Ana juya dukiyar a biya mar kuɗin makaranta da riba, uwar kuɗi tana nan. Idan kuɗin sun kai zakka, dama ba a so ba a juya ba, saboda kada zakka ta cinye dukiyar marayun. Duk shekara a ɗiba to raguwa yake. Amma kana iya sawa cikin dukiyarka. Idan ka sa haƙƙin marayun nan cikin dukiyarka kana juyawa, idan an samu riba ta ₦1,000, to sai ka yi tunani. Tunanin da za ka yi, aikin da ka yi musu ya kai ₦200 ko 3, to sai ka ɗauka rigar makaranta, sabulun wanka, zuwa kuɗin makaranta, ka dinga biya musu, ba laifi ba ne. Amma ka sa dukiyar marayu a gaba, kana ce har mu dinga ji a radiyo ana cewa an samu suwa da cin dukiyar marayu, wannan ma abin kunya ne. Kai baka tunanin wata rana za ka mutu ka bar 'ya'yanka? In wani ya taɓa musu dukiya ya zalunce su, ranka zai so? Ranka ba zai ji daɗi ba. Kai hattara da haƙƙin marayu, ɗan uwa. Wani kuma a ce ma mai shari'an ne ya cinye kuɗin marayun, ko masu kula da haƙƙin marayun su ne suka dinga zuwa banki suna ɗebewa, suna ɗeban kuɗin marayu suna ci. Kana cin guba, kana ciyar, kana ba 'ya'yanka da matarka guba, kana dariya. Har tafiya ta yi tafiya a ce ga wata mace ta je da 'ya'yanta kotu, tana neman haƙƙin 'ya'yanta da mijinta ya mutu ya bari. Ɗan uwan mijin ya cinye, ko abokin mijin ya cinye. A muji tsoron Allah, yan uwa, mu ji tsoron Allah. Kai ma za ka mutu wata rana ka sadu da Allah. Idan 'ya'yanka suka tozarta, ba za ka ji daɗi ba. Wala takulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Allah ya ce zunubi ne babba ka haɗa dukiyarka da ta marayu kana cinyewa, wannan zunubi ne babba. Malam Sadi ya ce yuksharu akil limalil yatim zulman yawmal qiyamati. Ranar alkiyama wanda yake cin dukiyar maraya, Allah zai tashi ranar kiyama walahabun nari ya khariji min fihi, bulan wuta yana fitowa ta bakinsa, yadda kasan yana aman wuta, ina aman wuta, haka nan zai dinga fitowa daga bakinsa da idansa. Ya rubuhu kullum man ra'ahu annahu akilu malil yatimi. Duk filin alkiyama sai an gane wannan mutum mai cin dukiyar maraya ne a duniya. Ka ci dukiyar marayu, ka ci dukiyar maraya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu ga wata sabuwar zamba, an samu mutane suna yi don Allah, suna ɗiban alheri suna zuwa gidan marayu. Wani a cikin dukiyarsa ɗan abin da Allah ya hore mar sai fita ₦5,000 ko 10,000 ya yi abinci ya je gidan marayu. Ko idan akwai wasu marayu a makaranta, ya je ce ga wannan aba marayu. Ko azumi ya kama ko sallah, ya ce makaranta kaza akwai maraya guda nawa, in an gaya mar ya je ɗinko kaya ya gwada su, ya yi musu kaya na jin daɗi. Wani ya je gidan marayu kuma ya je ya ga yaran, ya je da abinci, ya je da 'ya'yansa ma su zauna su ci abinci da yaran, a yi wasa, ya kawo ɗan alheri ya musu, ya faranta musu rai. Ta ka saurara kai ma ka ga farin ciki daga Allah. Amma yanzu mutane sun fake waɗansu daga wannan hanya, waɗansu sun fake daga wannan hanya, suna zuwa suna karɓo kuɗi a waje, a gida da waje, su ce za su taimaka marayu, za su yi musu makaranta, za su gina musu makaranta, Za su taimaka masu, amma aljihunsu suke wa da 'ya'yansu. Ku ji tsoron Allah, 'yan uwa, don Allah ku ji tsoron Allah. Da yawa yanzu ga sunan. Kuma wani abin mamaki, mutum ya je masallaci ko ya tara mutane ya ce, "Jama'a, ku ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Kawai mutane musulmai muminai ka sake musuluntar da su, ka ɗau wannan hoton ka je ka nuna a waje, ka ce ga irin mutanen da suka musulunta suna buƙatar taimako, ka karɓo kuɗi ka zo ka gyara gidanka. Ka ji tsoron Allah. Da yawa waɗansu na nan sun bibi, an je ƙasashensu ko an je garinsu, an nemi alheri domin a farantawa wai marayu ko gwagware mata masu takaba. Sai mutum ya zo ya gyara gidansa, ya gyara 'ya'yansa, ya gyara kansa, ya koma gefe yana dariya. Wallahi akwai hatsari, yanwa, wallahi akwai hatsari. Maraya ba ƙaramin mutum ba ne. Kaji mai masu cin dukiyar maraya, wallahi ranar kiyama kowa sai ya gane su cewa maciya dukiyar marayu ne, saboda wuta da take fitowa ta bakinsu. Allah ka tsare mu don albarka Annabi. A wannan mai maraya, ina maimaita mana, wanda ba shi da uba kuma bai balaga ba shine maraya. Alƙur'ani yana gaya mana, Suratul An'ami: "Wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta yabluga ashuddahu." Kar kusanci dukiyar maraya kul, wallahi ba kai ba dukiyar maraya illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai ya girma. Idan maraya ya girma, ka tara mutane yadda aka ɗauki dukiyar aka baka da shaidu. Ranar da yaro ya girma ko suka girma, sai ka tara kuma shaidu. Na tara ku ne, an ba da dukiyar yaran nan miliyan 10 yau shekara kaza, to yara sun girma, suna buƙatar aure matan, suna buƙatar aure mazan. To ga dukiyar nan miliyan 10, ina juya ta, ina juya ta, kuma muna fada zakka, yanzu ta zama miliyan 12. A kaga za a ce, "Kai Alhaji, madalla, Allah ya saka maka, Allah ya kaza, Allah ya kaza." To wane, to a buɗe kan a kira masu banki, a buɗe kan ya yi signature, to kai za ka dinga karɓar kuɗinka. Ka kyauta, kai ma bayan ka za ta yi kyau. Amma haɗa baki da kai a cinye dukiyar maraya don kana ko mai shari'a, a haɗa baki da kai ka cinye dukiyar maraya, ko kuma ɗan uwan marayun babba ya je ya lallashe ka, ya ce, "Turanka da so nake fa a ba da kaza da kaza gurin nan, ka san ita ɗaya mata ta sayar ƙauye ce, ko mai ma aka bata ita ina da girma a gurinta, ka sa a baka abu muhimmi wannan saboda ba ta da gata, ‘ya'yanta ba su da gata, ba mai tsaya musu banda Allah, a ba su gonaki, a ba su filaye wanda ba za su iya ginawa ba, a ba su wani abu wanda ba za su iya sarrafawa ba, kai kuma a baka mai kyau." Ka ji tsoron Allah, kana haihuwa wata ‘ya'yanka za su zama marayu. Ka ji tsoron Allah. Allah yana cewa, "Fa ammal yatima fala taqhar, wa amma sa'ilami wa amma bi ni'mati rabbika." Kai hattara da dukiyar marayu. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da Annabi ya tafi sama karɓo sallah. Daren da Annabi ya je sama, ice faiza ana bi rijalin. Annabi yana cikin tafiya sama, ya bar Baitul Muqaddas, suna tare da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Sai ga wasu mutane an haɗa su da wasu mutane suna ɗaukan duwatsu na wuta suna jefawa a bakinsu.
Dutsen na wuta yana fitowa ta addubararsu, dutsen wuta ina shiga ta bakinsu, yana fitowa ta addubura. Na ce, Jibrilu, waɗannan su waye haka? Ana ɗiban duwatsu na wuta ana jebawa a bakinsu, yana fita ta addubura. Annabi Jibril ya ce, allazina yakuluna amwalul yatama zulman innama yakuluna fi budurihim nar. Rawahu Muslim. Waɗannan, ya Rasulullahi, masu cin dukiyar marayu ne don zalunci. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, basallahu azza wa jalla qauman, Allah yana tada mutane ranar alkiyama daga kabarinsu, taharijin nari min budunihim, wuta tana fitowa daga cikinsu, wata ta'ajjaju afwahum nara, haka nan bakinsu wuta tana bulbulowa. Faƙila man hum ya Rasulullahi? Sabai suka ce, ya ma'aikin Allah, su wane ne waɗannan ranar kiyama za su tashi wuta na fitowa ta jikinsu? Annabi ya ce, maciya dukiyar marayu. Ba ku karanta ba ne? Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim naran. Suratul Nisa'i. Wato shi mai cin dukiyar maraya ba wai haramun yake ci ba, a'a, wuta yake ci ma kawai. Abin ya fi ƙarfin a ce haramun, wuta ai wuta yake ci. Malam Sadi ya ce sharu akil malul yatimi, ana ta da mai cin dukiyar marayu don zalunci ranar kiyama, wala habun nari ya hariji min fihi wa min masami'ihi wa anfihi wa ainihi. Kajo ta sabuwa, ranar kiyama mai cin dukiyar marayu da zalunci, wuta na fitowa ta baki, ta hanci, ta ido, ta kunnuwa, duk alkiyama sai an gane wannan maciyin dukiyar marayu ne. Ra'ahu annahu akil mal yatim, kowa sai ya gan shi cewa shi wannan mai cin dukiyar marayu ne. Akwai wata baiwar Allah da mijinta ya mutu, Allahu akbar, ‘ya'yanta ƙanana ne, ta dinga cin dukiyar marayun, ana cinye dukiyar makai dukiyar marayu dai ta yi ƙasa. Da mijinta sharifi ne, wato ba sharifi jika na a sharifi mai arziki ne. Sai duniya ta buge ta, ta bugi 'ya'yan. Sai ta ji labari a wani gari akwai wasu mutane masu na alhairi, masu hali, ɗaya musulmi, ɗaya majusu. Sai ta zo garin, sai ta aje 'ya'yanta a bayan gari wajen wani masallaci haka, tsohon masallaci. Ta ce ina zuwa. Sai ta shigo garin, ta tambaya ina ne gidan musulmin nan mai hali, sai aka ce ga can. Sai ta je ta same shi a cikin jama'arsa, ta ce ta yi masallama, ta ce bawan Allah, ina ga Allah ina gare ka, ni sharifiya ce, duniya ce ta buge mu, mijina ya rasu ya bar mun komai, amma abu ya ƙare, ga marayu na zo da su, ina ga Allah ina gare ka. Sai ce nuna min shaida cewa ke madaukakiya ce. Ta ce a garin nan ba wanda ya sani sai Allah, ina ga Allah na dogara gare ka. Sai kau da kai ya rubuta ta. Ta koma hankalinta a tashe, ta ce to wannan musulmi ya yi min wannan, yaya ko majusu? Sai ta je gidan wannan ba Yahude ne ko ba majusi, ta yi sallama, aka karɓe ta hannu biyu. Ta ce na zo ne ina neman taimako, ni sharifiya ce da dukiya ta ƙare, ina ga Allah ina gare ku wajen taimako, na bar 'ya'yana masu buƙata marayu. Sai wannan mai Yahudu sai ce ina 'ya'yanki? Ta ce suna nan bayan gari. Sai tura yara ya ce ku je da ita ɗebo yayan. Aka ɗebo yayan, ya ce ku kai ta cikin gida wajen mata.
Ke ma tafi gida wajen mata, ku yi mata goma ta arziki da 'ya'yanta. Ta zauna hankalinta ya kwanta. Wannan bawan Allah Yahudu, Allah da ikonsa, sai yana bacci. A'a. Sai yana bacci, sai ya yi mafarki alƙiyama ta tsaya. Sai ga wani ƙaton gida. Shi wannan majusin sai ga wani ƙaton gida a gidan aljanna. Sai ce ta wannan gida gidan waye wannan? Sai aka ce wannan a'a, shi musulmin ne ka yi mafarkin, musulmin da ya hana ta taimako, an gane? Sai mafarki ya ga wani gida a aljanna ƙato. Sai aka ce wannan gidan na waye? Ce na wani musulmi ne. Ya ce ai ni ma musulmi ne. Na wani mumini ne. Ya ce ni ma mumini ne. Sai aka ce masa kawo shaida cewa kai musulmi ne mumini. Ina so ku gane, ya ce da matan nan ta kawo shaida ko ita cewa ga halinta da, to shi ma sai aka ce masa kawo shaida cewa kai musulmi ne. Sai ya farka, sai ya tuna abin da ya gaya wa matar nan mai marayu. Sai ya shigo neman ta, ya ce yaransa ku je ku nemo matar nan da ta zo nan. Aka duba, aka duba, sai aka same ta. Ce ai tana gidan ba majusan nan. Sai ya je ƙofa gidan da kansa, ya sallama, ya ce ga dinare 10,000, ka bani matan nan yar uwata mumina musulma. Sai ya ce a'a, ai na riga na yi mata masauki, ba zan iya baka ba. Sai ce a'a, ka bani ita, yar uwata ce musulma mumina. Sai ce kai bawan Allah, idan mafarki kai jiya kaga alkiyama ta tsaya, kaga wani gida, har kana tambayar waye mai gidan, to ni ne mai gidan, na musulunta a hannunta. Wannan gida da ka gani da baka kore ta ba gidanka ne, to wannan gidan yanzu nawa ne, ashhadu an la ilaha illallah. To yan uwa, kada mu yi wasa da haƙƙin marayu, kada mu yi wasa da haƙƙin marayu. Marayu suna da wani muhimmanci a gurin Allah, musamman kyautata masu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza. Annabi ya haka, ya ce da ni da wanda yake kiyaye mutuncin maraya, ko kai dubara, ko maraya guda ɗaya ne anguwa, kyautata mar. Annabi ya ce da ni da mai kyautata wa maraya ranar alƙiyama haka za mu shiga gidan aljanna. Ana wa kafirul yatimi aw lahu aw li ghairihi, ko yana cikin danginka ko ku a'a ba dangin iya ba na baba. Annabi ya ce haka za mu shiga aljanna tare. To shedan ba zai bari ba, amma inda za ka daure da ka yi sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zamma yatiman minal muslimina ila ta'amihi wa sharabihi, wanda ya runguma ɗaya daga cikin 'ya'yan muminai maraya, ka ba shi abinci, ka ba shi ruwa ya sha, inda hali kai masa sutura, hatta yi gune hullahu, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata shi ya fara fita neman arziki, aujaballahu lahul jannata, Allah ya wajabta ma gidan aljanna. Sai dai in ka yi aikin da ba za ka shiga aljanna ba. Annabi ya sake cewa man masa ra'asul yatimi, wanda ya shafa kan maraya, ubansa ya mutu yaro ƙarami, ka ce Allah sarki wa zo, Allah sarki sannu kaji sannu, Allah cikin babanka, Allah ma gafara, ka tausaya mar, ka shafa masa kai, kowane gashi guda ɗaya Allah sai ya rubuta maka lada na kan wannan yaro. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu ana wa huwa fil jannati, da ni da shi annabi ya ce za mu shiga gidan aljanna. Abin Darda'i Allah ya kara masa ya ce ausini, Yi min wasiya, ya ce ka ji kan ka tausaya wa maraya, ka matso da shi kusa da kai, ka ba shi abincin da kake ci shi ma ya ci. Fai ni samitu Rasulullahi, na ji annabi na cewa a tahu rajulun, wani mutum ne ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, zuciyata tana bushewa, sai ina yawan jin sabo. Ya Rasulullahi, ina yawan jin sabo, zuciya na bushewa. Sai annabi ya ce idan kana so zuciyarka ta yi laushi, ka kusanto da maraya, ka shafa kansa, ka ba shi irin abincin da kake ci, ka ba shi irin ruwan da kake sha. In Allah ya yarda zuciyarka za ta yi taushi, za ka bar sabo. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi. To jama'a, ya za mu yi? Ga aljanna kusa kuma mai sauƙi, kuma ɗan abin da za ka bashin duk bai kai ya kawo ba. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce hairu biyutin baitun fihi yatimun kuma yuhsanu ilai. Fiyayyen gidaje a gari, duk gari kowane gida fiyayye ne, amma fiyayyen gida a gari gidan da maraya yake ana kyautata mar. Wa sharrul buyuti baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi. Sharrin gida a gari gidan da maraya yake yana kuka ana kuntata mar saboda ubansa ya mutu, ko ɗan kishiya ne ubansa ya mutu. Har ka ji wai a radiyo wai kishiya wai ta ƙona ɗan kishiyarta don ubansa ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya za a yi? Wa habbu ibadillahi, mafi soyuwa a gurin Allah daga bayinsa mai kyautatawa maraya da gwauruwa. Maraya da uwarsa ƙila ta yi ta kaba ta ƙare, ba ta da miji, a kyautata mata a kuma kyautata wa ɗan. Allah ya aiko zuwa ga Annabi Dawuda alaihi salamu, ya ce ya Dawuda, kun lil yatimi kal abir rahim. Dawuda mahaifin Annabi Suleiman, ka zama ga maraya kamar uba mai tausayin ɗansa. Wa kun lil armilati ka zauji shafi'i, ka zama tsakaninka da matar da ba ta da aure kamar miji mai tausayin matarsa. Wa alam, kai sani, annaka kamata zara'u kamata hasadu, abin da ka shuka ƙara samu. Haka ma annabi ya ce, kamar yadda ka shuka haka za ka girba. Kamata fa'al fa zalika if'alu ma'aka, abin da kai shi za a aikata tare da kai. Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam ina munajati da Allah ya ce, ya Ubangiji, ma jaza'u man asnadal yatima wal armalata, menene sakamakon wanda ya kyautatawa maraya da gwauruwa? Ibtiga a waje ka yayi musu dan girman Allah. Wannan mace ce ba miji, a bazawara ce, armala. Wannan yaro ne maraya. Sai Allah ya ce Dawuda, jaza'uhu, sakamakon da zama wanda ya kyautata wa maraya, an azillahu fi zilli, mar inuwa ranar kiyama cikin inuwa ta, yau la zilla illa zilli, ran da ba inuwa sai inuwa ta ta al'arshi. Sakamakon da zan yi wa wanda ya kyautata wa maraya da wadda ta rene shi, miji ya tafi ya batta da shi. To yan uwa, ya za a yi? Ga fa aljanna kusa ko? Ya nace ya za a yi? To Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kyautata wa bayan Allah, a kyautata wa marayu. Kai ma wata rana Allah ya da bayan ka za ta yi kyau. Allah ya fi mana.
Na'am. Baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رفيع الدرجات، Allah tabaraka wa ta'ala shine mai daga darajar wanda ya so. Zul arshi, mabucin al'arshi, wanda ba wanda ya san girmanta sai Allah saboda ɗaukakarta. Kuma mala'iku na nan suna kewaye da ita. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Allah yana saukar da wahayi ga wanda ya so, amma ya keɓanci annabawa. Annabawa akwai babban jakadansu shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. Allah ya makiyar ya ce mutsa'in, ya ce samma amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jakada daga fadar Allah zuwa fadarsa shine mala'ika Jibrilu. Allah yana aiko da wahayi ga wanda ya so daga bayansa kamar yadda aiko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A min ibadi ko liyan zira yawmat talaq, dan ya tsoratar da ranar haɗuwa. An kirawo al'iyama iza waqa'atil waqi'a yawmat talaq, ranar haɗuwa. Mutanen farko da ƙarshe sun haɗu waje ɗaya. Ka duba jama'ar da suke haɗuwa filin Arafa, wani bai taɓa ganin wani ba, kuma daga nan ba za ka ƙara ganinsa ba sai dai ku haɗu a alƙiyama. Bai san daga inda ka fito ba, kai ma ba ka san daga inda ya fito ba. Amma kalmar la ilaha illallah ta haɗa koje ɗaya. Ba ka jin yarensa, baya jin naka, amma ya miƙe ce Allahu akbar, sai kama alhamdulillahi rabbil alamin. Kai ma haka za ka yi, ko daga ina ka fito, ko daga ina ya fito. To Allah yana haɗa mutane wannan rana, ranar haɗuwa, ranar gamuwa, kuma tsirara ake tashi filin alƙiyama, sai wanda Allah ya tufatar da shi. Ranar haɗuwa an gwamutsa maza da mata, nagari da mugu, ana tashi daga kabari sai Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, kai miyagun bayi ku fita daga cikin mutanen kirki, ku ware. Sai Allah ya ware na kirki su koma dama, wani wannan su koma hagun. Alam ahad ilaykum ya bani adama Allah ta abudu me innahu lakum me magana ta kare, alkiyama ta tsaya, sai ƙirji ne yake kara gaf gaf. Da za ka taba mutum yanzu kamar ko wani abu ya dan same shi, in ka kara abin nan da likita akwai abin da zai kara, sai ji zuciya tana motsi da wani abu. To da wani gabansa zai faɗi, sai ka ji gabansa na gaf gaf. To na alƙiyama da za a ji ƙarar da ba haka ba, ƙirji na ƙara. Shi na lake cewa yau mahum barizuna, ranar da za a fito daga kabari, wai zal quburu Bu'thirat alimat nafsun me?
Ma qaddamat wa akharat.
Ma qaddamat wa akharat. In an tashi nan tsirara, ba magana riga ko wando, babu. Yaya ka zo duniya? Ka zo ma ba kaciya, ka ma tashi ba kaciyar. Lobar da aka yanke ma ta kaciya aka jefar, Allah ya ɗauko ƙasar inda aka jefar ya dawo ma da ita. Haka za ka tashi. La ya khafa ala Allah minhum shay'un, ba abin da ya buya ga Allah a wannan rana. Kar ga yawan ku, hisabin lahira awa 6 Allah ya gama duk duniya. Wanda zai zama ƙasa ya zama ƙasa, na aljanna ya tafi aljanna, wuta ya tafi wuta, mutuwar ma an yanka ta, aljannan ma gaba dama Allah bai da buƙata, ya ajiye ta dan ku, ya ajiye wuta da makiya Annabi Muhammad. Allah ya ce limanil mulkul yawma, yau kuma ina masu gadara, ina masu alfahari. Kai, Allah, Allah hakim. Wato garaje ne da mu. Idan ka ga mutum azzalimi yana zaluntar bayin Allah, suna Allah ya isa, yana ƙiba, ina canza teloli, kayansa duk sun masa gaɗa, sun abin nan, sai ya canza teloli saboda ya samu riguna kyawawa na zamani, saboda waɗannan ya yi ɓulɓul. Wayo, ranar limanin mulku yau tana zuwa. Lillahi wahidul wahidul qahhar. Sai Allah, Allah ne zai ba, Allah ne zai yi tambaya kuma shi zai ba kansa amsa. Wanda zai ba da amsa ai baya nan. Wataƙila mu ne mumine, ta baka nan, baka nan, kana cikin ƙasa. Ƙasar ma wannan da aka yi saɓo a kanta Allah ya ɗauke ta, ya shimfiɗa sabuwa wadda ba taɓa yin saɓo a kanta ba. Na'am.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Al-yawma, wannan rana ta kiyama yau, tujza kullu nafsin, za a yi wa kowane rai sakamako. Ka yi kaza, za a yi ma kaza. Ka yi kaza, za a yi ma kaza. An yi maka kaza, za a yi ma kaza. An yi kaza, za a yi kaza. Shine Allah ke ce al-yawma, wannan ranar ta kiyama, rana ce fa ba ta wuce awa 6. Tujza kullu nafsin, za a yi ma kowa sakamako. Ɗan uwa, mai ta ƙoƙari muna istighfari tsakaninmu da Allah, istighfari da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la zulma al-yawma, ko babu ba zalunci a wannan rana. Inna Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawa hisabi ne. Awa 6 hisabin lahira an gama. Awa 6. Da Allah ya so kafin a rufe ido a buɗe ya gama. Me za a nema? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah ya rufe alƙiyama, Allah ya rufe bakinka. Wa tukallimuna aydihim, hannuwanka za ce Ubangiji ya yi da ni aka kama. Wata shahada arjuluhum, kafa ta yi shaida Allah da ni aka je gurin. Mala'ikan dama ya ce Allah na rubuta, na hagun ya ce na rubuta laifin, na hagun ya ce, na dama ya ce ina shaida. Ƙasar da kai zauna ko ka kwanta kai saban ta zo ta ba da shaida. Allah ce ni kuma na fi kowa sani, ko kai shi wuta. Sakan Allah ya gama. Allah yana ta turo mana abubuwa na zamani domin mu dinga lura, ƙarin lada da ƙarin laifi, rage lada da rage laifi. Ga wayar hannun nan, wannan wayar hannun babbar makaranta ce. Idan kana neman wai za su alaka ibadi anni fa inni mai fa inni qaribun. To idan na baka laƙani na kir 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 kir, ina Makka. Alo, waye ce? A wani ne daga ina? Daga Fage. A kuna lafiya? Ai za mu je shan, za mu je sahur yanzu. Ce mu yanzu muna wurin karatu. Kaga in wannan ta janyo ma qaribun, to Allah fa inni qaribun, Allah yana kusa da kai.
Kuma wannan wayar da kake gani babbar makaranta ce, babbar makaranta ce. Kaga 1 zuwa 0, duk lakanin duniya yana nan, duk lakanin duniya na waya, in dai waya ce da lamba yana nan. In ka san lakanin ka buga, in baka san lakanin ba, ba za ka buga ba. Idan mai wayar ya baka lakaninsa, sarki ne ko gwamna misali, ka je ƙofar gidan gwamnati 11n dare, ga masu gadi, kuna lafiya? Lafiya lau. Za a gama gida ne? Eh. Sai ɗauko takarda ya ba, sai ɗauko takarda ya je ce babu sunanka nan. Ce a to ai ina son gashi. Ce ai bai ba mu sunanka ba, da Allah ai haƙuri ranka ya daɗe, iya waɗanda dai ba mu sunayensu waɗannan ne. To idan gwamna ko sarki ya baka lakaninsa, sai ka ce to ba laifi, na yadda aiki kuke, Allah ya sa albarka. Sai ka yi haka kir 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 a cikin lambobin da ya baka lakanin, sai ka haɗa lakanin, sai ya ɗauka. Ranka ya daɗe, ina lafiya lafiya, ai wani abu ne koro ni, ga ni a gate, an ce tunda ba sunana. Ya ce waye a gurin? Cewa da ne ce ba shi, ba shi wayar. Kana miƙa masa, hannu biyu zai karɓi wayar, saboda daga wajen babba take. Ranka ya daɗe, alosa. To ranka ya daɗe, gashi nan zai shigo. Alau, ku buɗe mar. A wannan wayar hannu, a wannan sai a buɗe, ka je ka shiga. Lokacin da ka buga wayar, ta kece security, ƙofar da aka rufe ta ƙarfe ta keta ta, ta wuce window, ta wuce gurin matansa, ta zarce, ta shiga falo, ta same shi. Ya za ka roƙi Allah ba zai amsa ma ba? Ka ce da Allah huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim, ya ce maka a'a, ba da Allah kake ba. To kuma ka sa kuɗi naira 1,500, sai ka ɗaga kai waya, kuka yi hira ta minti 5 ko 10, kana ajiyewa sai ta nuna maka ka ci naira 100 ko 200, ba cuce ka ba. Haka in kai ibada kuma ka cuci wani, za a ɗiba cikin ladanka a biya. To kana wayar, kana wayar, kana wayar, kuɗi sun kusa ƙarewa, sai ta ce maka 1 minute, saura minti 1. Kaga za ka je zero. In ka ci gaba sai ta tsaya tip, ba zalunce ka ba. To haka ranar da kwananka ya ƙare, zero ya rage, wallahi sai ka mutu. Duk koya maka ake yi. Su intanet ɗin nan, sun wane ne, Instagram, su wane ne, wane ne, duk makaranta ce. Allah ya bulbulo mana ilimi ƙarshen zamani, kowa sai ya sani saboda Allah ya kama ka da hujja. Agogonka kiran sallah, radiyanka kiran sallah, wane ne naka kiran sallah, Alƙur'ani a wayarka ta hannu, hadisin manzon Allah a wayarka ta hannu, kana kan gadonka kana jin wa'azi, kana tafiya a mota. Allah yana haɗa wannan ne duk dan ya kama mu da hujja. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat. Wannan rana ta kiyama za a yi ma kowa sakamako. La zulmal yawma, Allah ya ce babu zalunci yau. Inna Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawa hisabi ne, awa 6 Allah ya gama. To ya za a yi? Allah yana cewa inni ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, ni ba zalimi ba ne. Waja'altuhu bainakum, na sanya zalunci tsakaninku haramun, kar ku yi zalunci. Kar ka ga cewa kai abokin sarki ne ko abokin gwamna ko abokin shugaban ƙasa ko ciyaman ko sanata ko rep, ka dinga zaluntar bayan Allah, wallahi kai hatara. Wani bawan Allah abokin wani babban sarki ne, babban sarki, sai ya ga wani talaka ya kamo kifi, ya taho da kifin gida zai kai ma yara. Da kyar ya samu wannan kifin, sai ya tare shi ya ce, kai ba ni ka kifin nan.
Sai ce, haɓa yallaɓai, tun safe na fita neman kifin nan sai yanzu na samu, kuma na bar yara a gida. Ce kai kawo. Sai ya ƙwace kifin. Ya ce to Allah ya isa. Shikenan ya tafi da kifi gida. Dama kifin sabon kamu ne da ransa. Sai ya ce ga kifin ku har motsi yake, ina buɗe baki. Sai sa hannunsa ɗan yatsansa a bakin kifin, sai kifin ya datsa bakin, ya datsa ɗan yatsa. Ashe ya sa guba. Kafin a dafa kifi, hannu sai ya fara ciwo, hannu ya fara ciwo, hannu ya fara ciwo. Rannan bai bacci ba. Ya tashi je wajen wani mai magani, ya sa masa magani, ya sa man magani, ce ka dawo da yamma. Sai ciwo ya dawo nan. A'a, ya koma gurin mai magani, ce kai ba ni labari, ina ka samu wannan ciwon? Gaya min gaskiya. Sai ce wani bawan Allah ne ya kamo kifi na ƙwace. Kifin ya buɗe baki, na sa hannuna a bakin kifin ya datsa min. Shi ne ice to kifin ne ya sa maguba. To maza tafi kujen wannan mutum ka nemi afuwa ya yafe maka, in ba ya sa bakinsa ta kama ka mutuwa za ka yi, sai an yanke hannunka kaf, daga nan ta koma jikinka. Ya je ya nemi afuwa, mutumin ya yafe mar. An gane? Mutumin ya yafe mar. Sannan ya dawo aka ci gaba da magani, abin ya tsaya iya nan. To kar ka ga kai abokin wane ne, bari ka yi zalunci domin dawanku yana dab dab. Wallahi ka ji tsoron Allah, ranar da mulkinsa ya ƙare da kai da shi sai kun zama abin tausayi. Allah kiyaye mu. Na'am.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Sudur. Wa anzirhum, Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka tsoratar da kafiran nan na Makka yawmal azifati izil qulub lil hanajir, yarar da ƙirji zai dinga ƙara, hankali ya tashi, kazimin suna cikin wani irin hali mara daɗi. Malin zalimin min hamimin wala shi ba, wanda suka cuci kawunansu suka rabu da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka zalunci kawunansu, suka karyata da kiyama, a wannan rana ba su da wanda zai cece su a gurin Allah ko mataimaki. Alkiyama ta fi ƙarfin a za a ce Ubangiji wannan fa namu ne, a wannan sai a nan duniya. Eh, in naka ne ka je gurin irin naka naka ce wannan namu ne, ya ce to kai ba me yasa baka faɗa da wuri? To tafi shi kenan, raba ma da heri. Amma kiyama a'a, yawma la yanfa'u malum wala me wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Sai wanda ya zo gaban Allah da kyakkyawar zuciya. Ɗa ko uba ba zai maka amfani ba. Na ga maka yawma yafirul mar'u min akhihi, ran da mutum zai gudu ya bar dan uwansa, wa ummihi, mutum ya gudu ya bar uwarsa tana na kanta, kana ta kanka, wa abihi da uba, wa sahibatihi, ina matarka da kake ta rigima da uwarka a kanta, matarka da kake rigima da yan uwanka a kanta, matarka da ka fi jin magana tafiye da uwarka, ka gudu ka barta. Da kullum mri'in minhum, kowa aikinsa ya ishe shi ranar kiyama. Shi za nake ba mu shawara yan uwa, ku daina yadda da yan damfara. Wallahi duk mutumin da zai ma magana akan zai maka wani abu lahira, ɗauko hadisin manzon Allah, yaya rayuwar annabi take. An tambaye matarsa a sai da Aisha halin annabi, ta ce khuluquhu alquran. Waiwaya baya, yaya ibadar sayyidina Abubakar, yaya ta Umar, Usmanu, Aliyu? In mace ce ke, yaya ibadar Fadima a Zahara, yaya ibadar Asaida Khadija?
Ya ibadar matan manzon Allah, wanda a nan duniya gafartattu ne, kuma Allah ya yi kishin su daga kansu ma Allah ya ce da manzon Allah, daga wannan ban yadda ka ƙara aure ba, waɗannan matanka ne a gidan aljanna. An musu garanti. Amma mai suke yi? Annabi ya taba cewa idan na bar duniya, wanda tafi ku tsawon hannu ita za ta fara bina. Matan annabi suka yi ta ɗage, suka yi ta ɗage, suka yi ta ɗage. A ashe ba haka annabi yake nufi ba. Abinda annabi yake nufi, wata mai alkhairi. Sai ga mai alkhairin nan, yawan sadaka, yawan alkhairi, ita ta fara binsa. A sai da faɗi ma ma'aiki ya zo barin duniya, ya aka yi? Ta yi kuka, tana kukan rabuwa da mahaifinta. Me ya faru? Annabi ya jawo ta, ya yi mata wata magana, sai ta yi dariya. Mai naci karatu a sai da Aisha, mai baban ke gaya? Ta ce, a ba zan faɗa ba. Ta yi ta yi, ba zan faɗa ba. Sai daga baya ta ce, babana ya gaya min yan watanni kaɗan ni zan fara samunsa. Kaji masu garanti. An gaya mata ma ran da za ta tafi lahirar za ta haɗu da babanta. To kai da wa za ku haɗu in ka tafi? A tambaye ka nake yi, kai da wa za ku haɗu? Kai ta kanka malam. In za ka yi wa mutum alheri, yi masa. Amma yadda muke gani wasu abubuwa a wayar hannu da sunan malanta, ana damfarar mutane, ana yin maganganun da ba su dace ba, ana wa malamai ƙarya, ana wa shehunai ƙarya, ana yi wa Allah galatsi, ana yi wa annabi rashin kunya a wayar hannu. Kai da gani waɗannan ba za su mutu da imani ba. Sun bar Allah na sullaha fa nasiyahum. Kawai ka gaya wa mutum, kaga tashi kai sallar da Allah ya rubuta ma, ina fila koyi da Annabi Muhammadu. In annabi ya yi 100 ko ya yi 50 ko ya yi 20, in kai 10, in kai biyu mai kyau, Allah ya karɓa. Amma wani ya ce ma zo ka dinga yi min hidima, a lahira zan maka wani abu, ƙarya yake yi. Kuma wallahi duk wanda za ka ba a duniya, wallahi bai kai ubanka ba bayan Allah da manzo Allah. Adi wallahi wa wa rasul ko? To wallahi in baka bi mahaifinka ba da mahaifiyarka, duk wanda ka bi ka bi banza. Duk wanda za ka bi. Abokin mahaifinka bayan mahaifinka ya mutu, ka bi shi. Ɗan uwan mahaifinka bayan ubanka ya mutu, ka bi shi. Ƙawar mahaifiyarka bayan mahaifiyarka ta mutu, ka mata alheri. Alherin zai je. Su mamata suna sane a kabari, alherin da ake musu suna sane. To wajibi yan uwa, wannan rana, inna Allaha sari'ul hisabi, Allah mai gaggawa hisabi ne. Wa anzirhum yawmal azfati idhil qulubu lil kharaj ma lil zalimin hamimun wala shafi'in. Ba ceto, ba cewa namu ne. A wani ina ka ce ka tafi, an ce tafi wuta, ce kai dawo. A ina? A lahira? Ba lahira ba ce. Ai ko a caji ofis ko kotu ta ce a kai shi gidan yari, yana fitowa wani zo tsaya ce kai dan sanda, to sama a ce dan sanda sirikinka ne. Ai kai waye ne? A baba lafiya lau, kawo shi nan. Ci ɗanka da yayi ci aka in sa shi a mota. Ko sirikinka ne bai zai sa shi ba. To la zulma yawma, Allah mai gaggawa hisabi ne. Allah ka gafarta mana. Na'am.
يعلم خائنة
Ya ni mukhayinatul ayni, Allah ya san masu ha'incin gani. To a irin wannan ha'incin gani, a kallon abin da bai dace ba. Kun ga ana cikin wani abu sai wani abu ya faɗo. Akwai wanda mace za ta zo wucewa, yana jin kunya ya dinga kallonta haka, sai ya kakaro kaki, sai wani haka, wai mata da ke so ya gani. Munafiki, an ganka. Eh, ya da mukhayratul ayn, Allah ya san masu ha'incin kallo. Ya wa ma fi sudur ko da abin da zuciya ta riƙe ta ɓoye. Allah ta wato shi alqur'ani bai bar komai ba. Duk inda ka shiga lungu sai ya fito da kai abin da kai.
Ƙudire a ranka. Yanzu in kana tsaye nan kana ta zagi na, oho, ban ji ba, ka yi ka gaji ka tafiyarka. Kana ta yabo na, oho, ban ji ba, ka yi ka tafiyarka. Allah ya san abin da yake zuciya wanda ka ɓoye, ko na sharri ko na alheri, kuma zai kama ka da kayanka. Amma ga al'ummar Annabi Muhammad, sai ka yi nufin za ka yi sharri, sai ka ce kai aina ma fasa, sai Allah ce ku rubuta masa lada ɗaya, ya yi nufin zai sharri kuma ya fasa, a bashi lada ɗaya. In kai sharrin, sai a ce ku bashi zunubi ɗaya, in ya tuba a goge a yafe mata. Wannan sai mu al'umma Annabi. Na'am.
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Basir. Yan uwa masu jin Alƙur'ani, Allah yana tsarkake kansa da kansa. Wallahu ya qadi bil haqqi, Allah yana hukunci da gaskiya, Allah ba zalimi ba ne. To wannan fa Allah da yake faɗa yana nuna ma kai kuma kar ka zama azalimi. Allah yana nuna ma kar ka zama azalimi. Wallahu ya qadi bil haqqi, Allah yana hukunci da gaskiya. Allah yana hukunci da gaskiya. Allahu akbar. Wallazina yad'una min dunihi, waɗannan da suke bautar wani Allah ba Allah ba, la yaqduna bi shay'in, ba su da ikon yin wani abu, ba su da hukunci na asali. Yaya za su zama abokan tarayyar Ubangiji? Kana cewa Allah yana da ɗa ko mala'ikun Allah ne mata, kana haɗa Allah da abokin tarayya. A'a, kai hattara. Wallazina yad'una min dunihi la yaqduna bi shay'in inna Allah huwa samiul basir. Dahir Ubangiji mai jin abin da bayi suke faɗa ne, mai kuma ganin abin da suke aikatawa, ba gani irin na idanka ba, ba ji irin na kunnanka ba. Yanzu idan ka je ofishin wani babban mutum, sai ya gan shi da wani abu kamar talabijin, kamar talabijin, yana gani dama da hagun, gaba da baya, sama da ƙasa, duk wanda ya doso gurin yana kallonsa a wannan abin. Ya sunansa? Na sai TTV ko? To wannan yana ofis a zaune shi kadai, duk abin da yake kewaye yana kallo. Yaya Ubangiji? Shi kuma kana zamanin baya ganin ka dan ka shiga ka rufe ƙofa, dan ka kulle ƙofa, kana zamanin baya ganin ka? Ga wani ma yana kallon ka a CCTV. To mi hattara, Allah ya kiyaye mu. Inna la samiun ko inna la Inna la huwa samiul basir.
هو السميع البصير.
Allah mai yawan mai ji ne kuma mai gani, ganin ba irin naka ba, jin ba irin naka ba. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. A jama'a, kullum muna magana akan yan uwa malamai da almajirai. Idan an ji, wato yana da mahimmanci ƙwarai mu dinga yi wa junanmu nasiha. Idan kana da almajirai, ka ba su dama, ka ba su dama su riƙa, ka ba su dama su riƙa girmama waɗancan malaman. Kai ma ka ba da dama almajiranka su riƙa girmama waɗancan almajiran wancan malamin. Shine kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kada ka yadda ka dinga nuna wa almajiranka wancan malam wane ba malam ba ne, shi ma ya dinga nunawa kai ma ba malam ba ne. Almajiranka su rena wancan, almajiran wancan su rena wannan. Wannan kuskure ne gare mu babba. Ya kamata 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu kyautata tsakaninmu da Allah, mu yi wa'azi, mu jawo hankulan mutane saboda girman Allah.
Nuna wa mutane mahimmancin istighfari da salati ga Annabi Muhammad da kyautata tsakaninmu da bayin Allah, musamman ga iyaye, musamman iyaye, musamman maƙota, musamman sauran bayin Allah. Ko da abokin tafiya ne, ka taho ya taho, mu yi ƙoƙarin kaucewa, kar ka taɓa shi, kar ya taɓa ka, yadda zai ji ba daɗi kai ma ka ji ba daɗi. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshenmu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Wannan jiha tamu, Allah ya dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Masana'antunmu na Kano da suka lalace, Allah ka tashe su. Wanda Allah ya baiwa amanar wannan jiha, Allah ka yi masa jagoranci mai albarka. Allah ka haɗa shi da abokai nagari wanda za su taimaka masa. Allah ya kiyaye sharrin sababbin abokan da ba za su kai shi tudun mun tsira ba, don albarka Annabi. Kasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, halin da muka shiga a cikin wannan shekaru kusan 2, Allah ka yayi mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yayi mana. Allah, halin da muka shiga a wannan hali, Allah ka yayi mana. Allah ka yayi mana dan albarka Annabi Muhammad. Tsadar rayuwa, rashin kwanciyar hankali da abubuwa da suka dame mu, kowa bai san da ya sa gaba ba. Allah mun tuba, Allah ka yayi mana. Idan ka bar garin ka za ka wani gari, sai iyalinka sun ji labarin ka sauka. In ka taso, sai sun ji labarin ka shigo gida. Ba su da kwanciyar hankali, wanda da ba haka ba ne. Naira mu ta lalace. Da idan ka zo Wafa, mutanen Nijar, yan uwa, makota, surukai, abokan arziki, sai su zo da kuɗi a buhu, ana kirgawa, a kawo naira kaɗan haka a basu. Yanzu sai su kawo nasu, sai a ba su, ba masa san naira kuma gatsiya. Allah kenan. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Da alfahari muke da kuɗin mu. Za ka biya kuɗin aikin haji naira 50,000 shekara 30 da ta wuce, 50,000 babba kujera, yanzu miliyan 8, miliyan 8 yanzu. Da 50,000 ƙaramar kujera 40,000. Dala da naira 120, yanzu dubu da nawa?
520.
To, 1,500 da wani abu. Da naira 20 da wani abu. Kuma dala ita ce, kuma naira ma ita ce. Ashe albarkace. To mu koma ga Allah, mu ta istighfari da salati ga Annabi Muhammad, mu bar zagin ma shugabannin, duk mu rabu da su da Allah, mu kama Allah mu riƙe. Allah da ya daga dala shi zai daga naira. Ai da can ya daga ta, ta yi ƙasa, to ba zai iya bane yanzu? Mu dawo gare shi, mu yi istighfari, mu gyara halayenmu. 'Yan kasuwa, mu bar cutar bayin Allah. 'Yan kasuwa, za mu haɗu gobe. Salati ga Annabi. Istighfari 10, Allah ka yafe mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara halayenmu. Fatiha da salatul fatihi. Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomarsu.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Wallahu galibun ala amrihi bakwai. Allah ka biya mana bukatun wannan makaranta, Allah ka biya mata buƙata. Wallahu ghalibun ala amrihi bakwai.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Li'ilafi da Falaki da Nasi. Allah ka tsare mana lafiya da imani da mutunci da addinin mu. Makaranta wa iyayenmu kul huwallahu wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kira ma kabarinsu. Wanda suke da rai Allah ya raba lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke taimaka mana a wannan waje Allah ya saka musu da alheri, Allah ya jika magabatansu, Allah ya faranta musu. Waɗanda suka rasu masu zuwa makarantar nan da yawa, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ka yafe musu. Zuri'an mu Allah ka yi mata albarka, kuma Allah ka yi mana albarka. Masu wannan makarantu guda biyu Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, da su da magabatansu Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Waɗanda Allah yake wa gafara cikin daren nan Allah ya sa muna ciki, Allah ka yafe mana, Allah ka faranta mana, Allah ka tsare mana lafiyar mu da imani da addini da mutuncin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Bi sirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ya ba mu alkhairi.
Sai da safe.
Allah sai da safe. Fara. Amin saboda.